Saurare fa rana na yi. A'a.
Ko kai dan Allah dan Allah a ce wai daga yin auren mu har ka fara fita.
To yanzu ban da abinki, yau an sami kimanin sati ɗaya da yin aure kuma sai mutum ya zauna a gida. Ai ya kamata a ce ka fita ka koma kan harkar kasuwancinka, ko ba haka ba? Kar ki manta fa ɗan abin da muke tunƙahon an tara a sto, zara fa ba ta barin dami. Yau na zo na zauna a gida ba na fita, kullum abin da ake amfani da shi ƙarewa zai ta yi. Wata rana sai a waye gari ba komai, kin ga ke jigum ni tagumi.
To yanzu tsaya na ji. Idan ka tafi ƙarfe nawa za ka dawo?
Eh, 11 ya yi ko?
Wallahi sai in biyu ka mu tafi.
To ya ki bi ni sai ka ce wani warin takalmi na.
To kai ma ya za a yi ka ce ƙarfe 11? A'a, ni ba zan
To 11 nawa take ba yanzu da an yi azahar, la'asar, magariba, isha za ki ga 11 ta yi ko?
A'a ni dai.
To na ji, yanzu dai a bari maga zuwa kamar 7 na dare ko 8 sai in dawo, ai yayi ko?
Ina ma laifin ƙarfe 2.
To yaushe na fita? Yanzu baki duba 12 saura ɗaya biyu shikenan na dawo. To yanzu dai duk na ji a barwa kafin dai 6n Allah da zan dawo, ai yayi.
Ka tabbata?
Insha Allah. Sai a bani hula ta in sa ko tunda an bani yanci.
Gata.
Saura mu kulli. Ba da kiya?
A zan
Oh, to. Ban tambaye ki ba, me za a taho da shi?
Da abin da ya samu.
A'a, ba duk abin da suke ya kamata ki faɗa ki ce to ina son a taho min da kaza da kaza.
Abin da na ranar nake.
To abin nan na nan bai da suna.
Kazan nan da ya kwa.
To an gama, kar ki sa, kar ki damu, kar ki damu.
Ubangiji Allah ya kai ka lafiya.